Da yawa sun san abin da yake faɗa gaskiya ne, sun san Annabi sallallahu alaihi wasallam ba maƙaryaci ba ne, kamar yadda Allah ce qad na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaquluna fa innahum la yukazzibunaka walakinna adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun. Allah ce haƙiƙa mun san innahu la yahzunuka alladhi yaqulun, abin da suke faɗa maka yana bakanta maka rai. Allah ya ce wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam mun sani, muna sane da cewa abin da suke faɗa maka yana bakanta maka rai, su ce maka mawaƙi, su ce maka boka, su ce maka mai taɓin hankali, mun san wannan abin yana damunka. Allah ce fa innahum la yukazzibunaka, sai dai ba wai da gaske suna ɗaukan ka a maƙaryaci ba ne, sun san kai ba maƙaryaci ba ne, kai mai gaskiya ne. Walakin adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun, azzalimai suna jayayya ne kawai da ayoyin Allah. Haka da yawa daga cikinsu sun san abin da yake faɗa gaskiya ne, kamar yadda Annabi Musa ya gaya wa Fir'auna laqad alimta ma anzala haula illa rabbus samawati wal ardi basair, ce ka san ba wanda ya saukar da waɗannan hujjojin sai ubangijin sammai da ƙasa. Haka Annabi Musa ya ce wa Fir'auna ka sani. Wajahadu biha wastayqanatha anfusuhum zulman wa uluwa, suna dai jayayya da gaskiya ne, amma a ransu sun san gaskiya ake gaya musu. Suka keɓe su kaɗai sun san abin da ake gaya musu gaskiya ne. Ita gaskiya tana da haske, ko ba ka san ta za ka hago haskenta, sai dai ka ƙita ba wai dan ba gaskiyar ba ce, sai dan ba ta yi daidai da san ranka ba. A nan Ubangiji ya ce wa aktharuhum lil haqqi karihuna, yawancinsu ba sa son gaskiya. Allah sai ce yawancinsu, domin a cikinsu akwai waɗanda ba wai ƙin gaskiya ce ta sa suka ƙi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, su yi imani da shi ba ko dan ba su fahimce shi ba, daga baya suka fahimce shi suka yi imani da shi, ko kuma sun ƙin imani da shi saboda suna ganin cewa yin imani da shi ɗin zai da rage musu wata daraja da suke da ita, ko ku a'a zai sa su bar abin kunya irin.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.